لله، الحمد لله الذي جعل جزاء الصبر عظيما وفضله كبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله تعالى كما أمرنا قائلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون بها ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. عباد الله، لقد علمتم أن هذه الدنيا دار ابتلاء، فالله تعالى يبتلي عباده بالخير كما يبتليهم بالشر، ولهذا يتطلب الصبر من العباد. وسبحان من جعل الصبر نصف الإيمان وذكره في أكثر من موضع في القرآن. ويعرف الصبر بأنه حبس النفس، ويكون الصبر على ثلاثة أنواع: الصبر على الطاعة، والصبر على ترك المعصية، والصبر على المصائب والبلايا. لكن حديثنا اليوم عن الثاني، وهو الصبر عن معصية الله تعالى. فالنفس أمارة بالسوء، والشيطان يزين المعصية لابن آدم. وهنا يجب علينا أن ننظر إلى سوء العاقبة للمعصية، وأن نتذكر مراقبة الله تعالى لنا ونستحيي منه سبحانه. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه كان توابا رحيما. Alhamdulillah, duk dangin godiya ya tabbata ga Allah, Ubangijin Allah wanda yake ya sanya sakamakon hankuri sakamako ne mai girma. Falalan hankuri kuma falala da yake bai da iyaka. Wannan Allah ne ke tabbatar da shaida kan babu wani abin bautan da ke cancantar bauta sai dai shi Allah Ubangiji wanda yake guda kare. Allah Ubangiji daya ne tal, babu abokin tarayya gare shi. Ina ga kuma fatan haka, ina bibiyan wannan shaida da tabbatar da shaida kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, zababbe ne daga halittun Allah duka baki daya. Sirarrakin Allah da amince amince na Allah su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalansa waɗanda yake jini ya hada su kuma sun bi sun yi addini tare da shi, da kuma abokannansa mazan fama waɗanda yake sun taimaka a wurin tabbatar da wannan addini. Bayan haka, bayan Allah, ina yi ma kaina wasuci, ina ga kuma wasuci game da rayukanmu masu takaita bautan Allah, masu takaita biyayya Allah, masu takaita duk wani abin da zai kawo mata alkhairi game da tsoron Allah, kamar dai yadda Allah Ubangiji kansa ya hore mu. Allah Ubangiji na faɗi mana a cikin Alƙur'ani: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Allah Ubangiji ke Ko da yake asalin ayan ana magana ne da ahlul kitab, amma shigan shi nan Allah Ubangiji na kiran hankulan mu'minai, ya ce su ji tsoron Allah kuma su yi imani da manzon nan nasa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah ce idan an yi haka, yu'tikum kiflayn min rahmati, ay yu'tikum nasibayn min rahmati wa ajrayn. Allah ce zai ba ku rabo biyu ya kuma ba ku ladaddaki guda biyu daga farda daga jin kasa shi Allah. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, ay wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi ala sirat. Kuma Allah ya ce in kun ji tsoronsa, kuka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai ba ku wani haske wanda yake zai taimaka muku wurin tafiyan akan sirati gobe kiyama. Allah ce wa yaghfir lakum, kuma mutum duka mai laifi ne, amma Allah Ubangiji zai muna gafaran laifukanku. Wallahu ghafurur rahim. Kuma lalle Allah Ubangiji mai gafara ne, kuma Allah Ubangiji mai jin kai ne. Wallahu ghafurur rahim, ay wallahu wasi'ul maghfirati war rahma. Allah Ubangiji mai yalwan jin kai ne, kuma Allah Ubangiji mai yalwan gafara ne. Bayan Allah, dukkan mu gaba ɗaya mu nan mun san cewa duniya ba gida ce da ke dawwama ba. Mun san duniya gida ne na jarabta. Duniya kuma Allah Ubangiji shi ya halicci duniyan, kuma shi ya kawo mu zo mu yi rayuwa a ban kasa. Da yake Allah Ubangiji shi ya yi wannan, sai cikin ganin damarsa kuma yake jarabtar bayinsa ta fuskar da shi Allah ya gan dama. Kuma jarabtar Allah, Allah kan jarabci bawa da alkhairi kamar dai yadda Allah ke jarabtar bawa da sharri. Shi yasa jarabtar Allah, in an ce jarabtar Allah, ba kowane lokaci jarabtar Allah ke zamowa cuta ko mugu ba. Wani lokaci jarabtar Allah alkhairi ne, ka gan shi gashi na alkhairi, amma jarabtar Allah ya maka. Shi yasa in ka riƙa shi yadda ya kamata, ka pass wannan jarabta. In ko baka riƙa wannan alkhairin na yadda ya kamata ba, sai ka fail wannan jarabtar Allah nan, makomanka ya zama zuwa ga azaba. Allah ya kiyaye mu. Bayan Allah, Allah Ubangiji da ya kawo jarabta duniya, sai Allah Ubangiji kuma ya yi horo mu da wani abu, babban abu, shine haƙuri. Hakuri Allah, haƙuri da lamarin Allah, haƙuri da sha'anin Allah, sai Allah Ubangiji ya sanya shi shine rabin imani. Ɗan mutum Allah ya can da kai haƙuri, ka tabbata kai imani ka rabi gaba ɗaya an same shi yadda ake so. Abin da ya saura kawai shine rabin da ya saura ka dora ya cika, ka samu tsira gaban Ubangijinka. Kuma Allah Ubangiji, saboda muhimmancin wannan hakurin, Allah Ubangiji ya ambace shi wurare daban-daban da dama a cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin kalmomin da Allah Ubangiji ya yi amfani da shi cikin Alƙur'ani wurare da dama, wurare da yawa. Maluma sun haɗe shi daban-daban saboda asalin kalman da kuma kalmomin da ke kama da shi. Bayan Allah, abin da ake nufi haƙuri shine habsun nafs, shine mutum ka kame zuciyarka, ka kama ranka gabanin abin da ran nan ke so ya yi, ka kame shi, ka stop shi. Kamar yadda in dabba na nan, in ba an daure shi ba, yana move, yana yawo ta yadda ya ga dama. Amma in an daure shi, an ajiye shi, bai iya ya move ya je ko ina sai in aka ajiye shi. Shi yasa abin da ake nufi da as-sabr shine habsun nafs, kame kai, kamun kai, ka kama kanka, ka kama kanka, ka kama kanka, shi ake nufi da haƙuri. Kuma haƙuri yana nan kusa ku daban-daban guda uku. Na farko akwai as-sabr ala ta'at, shine haƙuri akan bin Allah, akan bautan Allah. Na biyu, as-sabr ala tarki al-ma'siya, shine haƙuri bisa ga barin sabon Allah. Sannan na uku, as-sabru ala al-masa'ib wal balaya, shine haƙuri akan musibu da bala'i bala'i na duniya. Allah ya kiyaye mu. Amma yau magana da za mu yi kan haƙuri ba batun bautan Allah ba ne, ko da yake shi ma yana ciki. Magana da za mu yi game da haƙuri ba batun haƙuri wurin jarabta da musibobi ba ne, ko da yake wannan ma yana ciki. Maganar mu yau shine kan na biyu, shine haƙuri da kamewa game da sabon Allah. Hakuri da kamewa game da sabon Allah ainihin shine maudu'in yau.
Allah Ubangiji shi adda halitta, da Allah Ubangiji ya yi halitta kuma sai ya sa ma mutum wani abu da ake ce masa annafs. To babu wani makhluki, babu wani mutum ɗaya da bai da wannan nafs tare da shi. Wannan nafs na kuma ne shi ne kamar yadda Allah Ubangiji ke ba mu labari akan halshin bawan nan nasa a cikin Suratu Yusuf, yana cewa innan nafsa la'ammaratun bisu. Lalle fa rai mai yawan horo ne da mummunan aiki da mummunan abu. Bacin Allah Ubangiji ya sa muna wannan, wannan shi yana tare da mu ne. Sai Allah Ubangiji ya kawo mana soja na biyu, shi ne wa? Shi ne shaitan. Shaitan halitta ne na Allah, bawa ne na Allah kamar ni da ku, amma sai ya butulce ma Allah, ya saba ma Allah, ya nuna gadara da girman kai gaba ga Ubangiji. Sai Allah Ubangiji ya kore shi, ya fidda shi daga rahmansa, ya la'ane shi, ya tsine shi, ya nisantar da shi gaba da rahma. Sai shaitan ya nemi babban abu guda biyu wurin Allah. Sai Allah Ubangiji ya ba sa ɗaya, ya hana shi ɗaya. Shaitan ya nemi, ya yi fata Allah Ubangiji ya bar shi, ya ba shi yawancin rai. Roƙon shi da yake nan. Inda ya saya wurin ya ƙyale, da roƙon da ya yi ya kare. Amma sai kuma ya nuna ma Allah lokacin da yake son wannan sauran ya kai. Roƙo na biyu kenan. Ya ce ma Allah, fa anzirni ila yawmi yub'athun. Shi Allah Ubangiji, ka dakatar da ni, ka bar ni har zuwa ga ranar da za a tada bayi. Abu biyu kenan ya roki wurin Allah. Sai Allah Ubangiji ya ce masa, innaka minal munzirin. Ce lalle kai kana daga cikin waɗanda za a dakatar da su. Nan Allah ya ba shi garanti kamar an dakatar da kai, an yi maka yawancin rai. Amma na biyu, ila yawmi yub'athun, har zuwa ga ranar da za a tada bayi. Allah ce wannan ban baka ba, abin da zai maka yi kawai na barka, kana daga cikin waɗanda za a bar su a dakatar da su, amma ila yawmi waqtin ma'lum, zuwa ga wani lokaci kayyadadde, sanannen lokaci da yake mu Allah mun san wannan lokaci, in lokacin ya kai mun fidda kai. Da shaitan ya samu wannan garanti, sai shi bai ma Allah alkawari. Menene alkawarinsa? Batan shi, girman kai shi, kasarar shaitan da dalilin ubanni da kuni annabi Adam, abul bashar, uban mutum. Shi yasa wannan ni'ima, wannan alkhairin da Allah ya ba shaitan, sai shaitan ko ya alkawari ya batar da diyan annabi Adam, ya zauna musu a tsakiyar hanya madaidaiciyan. Ɗan suna zuwa ya yi dabara, ya yi fama, ya yi duk wani abin da zai yi don ya kauda su ga barin hanyar na madaidaiciya. Wannan shi ne ni da ku. Shaitan ya yi alkawari ba zai bar mu ba, zai zauna muna hanya madaidaiciyar da Allah ke nufi mu da shin nan, ya zauna ɗan mun zo ya kauda mu, ya yi faman ya fidda mu kan wannan hanya. Shi yasa mutum duka shaitan na yaƙin ka ni. Yasa Allah Ubangiji bai ɓoye mana ba cikin Alqur'ani, yana ce mana lalle shaitan makiyi ne gare ku, don haka kuma ku duke shi makiyi. To wannan shaitan gashi nan yana tare da mu yau da kullum. Sannan kuma ga rai mu kuma da ke cikin gangan jikinmu da yake shin kuma yana horo mu da mugunyan ayyuka. Wannan ba wanda ke iya tsira sai wanda Allah Ubangiji ya tsirar da shi. Shi yasa ga ranka na horon ka yin mugun aiki, sannan ga shaitan kuma na ƙawata maka wannan mugun aiki. Ka ji Alqur'ani wurare da dama Allah Ubangiji na magana game da tazyinu shaitan. Shine ƙawata wanda shaitan ke ƙawata ma bayin Allah miyagun aiki, sai su ga shi aiki ne mai kyau. Bawa za ka iya ka zauna ka ga wani aiki, kai ka gan shi mai kyau, kana gan shi aiki ne mai kyau, amma ya ce zayyana lahum shaitanu a'malahum. Allah ce shaitan ya ƙawata musu wannan aikin su. Za lokacin da bawa ke yi, shi bai gan shi ba mai kyau ba ne, shi yana gan shi mai kyau ne. Me yasa? Don shaitan ya decorate mai wannan aiki. Subhanallah.
Yasa lokacin da mai shi ke yi, bai ji bai gani. Bawa Allah, ya za ka yi? Naka ne ka lazimci babban abu shine haƙuri. Ka ga abin kana so, ka rufe idonka kamar ba ka gani ba. Ka ga abin yana ranka, kana so, kana ƙauna, kana bege, amma ka rufe idonka, ka rufe idonka kan ba ka gani ba. Dan ba haka ba, ba wanda ke bai so, ba wanda bai so. Kowa na so, kowa na son mai kyau, kowa na son mai daɗi, kowa na son mai taushi, kowa na son mai sanyi, kowa na son mai sauƙi. Amma ba duka ne alkhairi gare ka bawa Allah ba. Shi yasa nan ya kamata mutum na farko abin da zai tanye mu shine haƙuri. Haƙuri kwa ta yaya? Na farko, ɗan sabon Allah ya girshe ka, farko abin da za ka yi shine ka tuna mugunyan karko na masu sabon Allah. Mugunyan karko na masu sabon Allah, in ka tuna da shi, sai ka yi kanka wa'azi, ya kamata ka bari. So da baka ka gane, in ka saura cikin wannan har ka haɗu da Allah, yaya tsakaninka da Allah zai kasance? Bisa farkon abin da mutum ya kamata ka yi kenan, ka tuna da karkon masu sabon Allah da Allah Ubangiji ya yi maganar su da dama a cikin Alkur'ani. Ka tuna da karkon masu sabon Allah da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi batun su a cikin hadisai da dama. Ka tuna wannan farko. Na biyu, ka tuna da dakon Ubangiji maka. Dakon Ubangiji shine muraqabatullahi, dakon Ubangiji wa bawansa. Ka tuna da wannan. Shi yasa a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Alaq, Allah Ubangiji ya yi wani tambaya. Ko da yake akwai wannan Allah ke tambaya game da shi, amma nan tambaya ne da Allah Ubangiji ya yi da yana da kyau mutum kowane lokaci ka ringa tambayan kanka wannan tambaya. Shine alam ya'lam bi anna Allah yara. Kowane lokaci ka tambayan ka wannan. Alhamdulillah, aya ne, gajeren aya ne, ko kowa ya san shi, manya sun san shi, maza sun san shi, mata sun san shi, yara ma sun san shi. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah ke tambaya. Shin wato mutum bai san kamar Allah Ubangiji na gani ba ne? Tambayi kanka wannan. Ɗan wanda za ka yi mai sabon Allah, wanda za ka cuce shi, abin da za ka yi, ɗan kana ganin ba wanda ke ganin ka, ka beat kowa, ka finish kowa, ka gama da kowa, tambayi kanka abu ɗaya. Ka iya ka gama da Allah? Ka iya ka beat Allah? Ka iya ka ɓoye ma Allah? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin mutum bai sani ba ne kamar Allah Ubangiji na gani ba? In ka tabbata kamar lalle Allah na gani, wannan kuma ya taimake ka barin abin da za ka yi na sabon Allah. Ko da shaitan ya ƙawata maka abin ya fi duk wani zinariyar duniya, kai ka gan shi mummunan abu, saboda kai ka san Allah. Subhanallah. Shi yasa yau ma akwai wani hadisi, wa in kana fihi nazar, ko da yake wannan hadisi akwai zantuka da malama suka yi, lakinnahu sahih al-ma'na. Amma wannan hadisin nan mai ingantaccen ma'ana ne. Shine kiyama akwai lokacin da Allah Ubangiji zai tambayi wasu bayin Allah. Yau ma Allah ya haɗu wasu bayin Allah yana tambayin su, lima ja'altani ahwana an-nazirin ilayk? Lima ja'altani ahwana an-nazirin? Me yasa bawa na ka sanya ni, ni ne mafi raunin masu gani? Bi ma'ana, me yasa ka mai da ni, ni ne mai gani last last, kamar ni ban gani? Lima ja'altani ahwana an-nazirin? Me yasa ka sanya ni mafi raunin masu gani? Bi ma'ana, in wani na da ido yana gani, wani na da ido yana gani, wani na da ido yana gani, wance na da ido tana gani, me yasa ka mai da ni Allah mafi rauni masu gani? Kamar dai ni ne ban gani, in aji masu gani kamar ni ne last. Me yasa ka yi haka? Bawa zai ce ma Allah, Allah Ubangiji, ni ko ban ajiye ka mafi rauni masu gani ba. Allah, ban mai da kai mafi rauni masu gani ba. Sai Allah shi kayi. Kamar yaya kenan? Allah ya ce, ranar da ka aikata laifi kaza, ka ɓoye so da kar wani ya ganka.
Ka yi dabara saboda kar wani ya ganka, ka je nisa da wani saboda baka so idon shi ya buga da abin da kake yi, amma baka je nisa da ni ba, baka boye mini ba, don kana ga ni ban ganka kenan. Lima ja'altani ahwana an-nazirin? Me yasa ka sanya ni mafi raunin masu gani? Shi yasa wannan ayan nan cikin Alqur'ani, alam ya'lam bi anna Allah yara, mutum ka ringa tambayan ka kowane lokaci, ka ringa tambayan kanka kowane lokaci. Duk lokacin da shaitan ya ja ka, kuma shaitan bai barka, shaitan bai bar yan sakaran jiya ba, shaitan bai bar yan jiya ba, kada ka bar wani abu ya rude ka kamar shaitan ya barka. A sam sam, shaitan bai bari. Yasa a cikin Suratul Yasin, bacin Allah Ubangiji ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya zai taba batun bangaren shaitan. Sai Allah Ubangiji ce, "Wa laqad adalla minkum jibillan kathiran, afalam takunu ta'qilun." Shaitan bai bar yan jiya ba, shaitan bai bar yan shekaran jiya ba, shaitan bai bar mu yan yau, hatta yan gobe ma shaitan bai barin su. Shi yasa duk lokacin da ya ja ka, yi amfani da waɗanga ayoyin ga, yi amfani da waɗanga nasihohin ga, kai ma ka doki ka tare kanka. Mai da waɗanga nasihohin ga su zama maka junnatun, garkuwa ne tsakaninka da shaitan. Don shi ba yadda za ka yi, ba ba shi bribe. A'a, ba ba shi bribe. Bisa wani lokaci ka ga wani dan uwanka yana fadawa cikin wani abu, kana kallo fili abin ga halaka ne gare shi, amma shi bai damu ba. Bai ji bai gani sai ya gama. Kuma bawan Allah, yana daga cikin abin da ke taimakon mutum ya yi hakuri kan barin sabon Allah. Shi ne mi? Shi ne bawan Allah ka sani, duk wani sabon Allah da za ka yi yau, an samu waɗanda suka rigaye ka yi, amma sai ka tambayi kanka ya suka kare. Ba wani sabon Allah yau da zai zama sabon duniya, ba shi. An taba yi, ko wani sabon Allah an taba yi. Ya sa mutanen Lutu, lokacin da su liwaɗi suka fara liwaɗi, lokacin da suka tashi sama abin, mi ba annabin su ya gaya musu, wani Allah ke ba mu labari cikin Alqur'ani, ba annabin su na tambayan su, Annabi Lutu alaihi salam yana tambayan su, "Ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin?" Sai kuna aikata mummunan aiki ne, mummunan aikin da wani bai taba yin irinsa, wani bai rigaye ku da irinsa ba a cikin halitta duka baki daya. Amma ya ba wani laifin da ba taba yi ba. Duk wani sabon Allah, duk wani laifin da aka yi duka an taba yi. Sai ka tambaye kanka, to wa'annan da suka yi nan ya suka kare? Sun samu yabo daga Allah ne, ko dai a'a sun samu zarge ne daga Allah? In sun samu yabo daga Allah, ko da yake Allah Ubangiji ba bai yabo masu sabon Allah. Takan tabbas zarge suka samu daga Ubangiji. Dan haka nan sai kai maka kiyaye, so da kar kai kuma ka samu zargin Ubangiji. Wa duk wani laifin da za ka yi, ka tabbata an taba yin wani da yake daidai da wannan laifin, Allah wani ya fi da ranshi. Duk wani laifin da ka sani cikin rayuwa na duniya, an taba samun wanda ke yin wannan laifin daidai wannan lokacin, Allah ya fi da ranshi. Allahu akbar. In shaye-shaye ne, an taba samun waɗanda ke rike da cup na abin sha ko kwalba na abin sha suka sa bakinsu, wallahi ba su fidda shi ba, Allah ya karbi ransu. Kuma ba ka mallakan aljanna, ban mallakan aljanna, ba ka mallakan wuta, ban mallakan wuta, amma duk wanda ya irin wannan mutuwan, ni da kai wani zato muke mai? Duk wasu sabon Allah ka sani, an taba samun wanda ke yin sabon Allah, amma ya gama sabon Allah ba, yana cikin yin wannan sabon Allah, mala'ika mutuwa ya zo, da wuce kenan. Kuma shi ya zo ba jira da yanzu zan ba kaya na ko zan doki bagi na, a shi bai da wannan. An da ka je wani gari da ake wannan, amma tafiya na mala'ika mutuwa shi bai da zan shirya. Duk wani abin da ka sani, an taba samun wanda yana yin shi daidai ya koma ga Allah. In sata ni, Allah kiyaye mu, an taba samun wanda ya doki abin wani yana hannun shi bai ma ajiye ba tukun, ko kuwa in dai sa aljihu ne bai sa aljihu shi ba tukun, abin na hannun shi mutuwa ya doke shi.
Yasa in shaitan ya ja ka zuwa sabon Allah, tambayi kanka, har a batun na shiga ciki ban fita ciki ba, na mutu fa, me dan gaya ma Allah? Waɗanda duka ababa ne da ke taimakon mutum ya kame kansa, ya yi haƙuri ga barin sabon Allah. Dan ba haka ba, ku duba, duk wani sabon Allah yin shi na daɗi ne. Duk wani sabon Allah yin shi na da daɗi, yin shi na da taushi, yin shi na da sanyi. Lokacin da yake na kana jin daɗi. To amma sai ka tambaye kanka, Allah na so? In yana so, sai ka ci gaba da yi. Domin duk bawan da ya abin da Allah ke so, zai haɗu da Allah, tsakanin shi da Allah akwai daɗi. Bawa da ya yi abin da Allah bai so kuma zai haɗu da Allah, tsakanin shi da Allah ba daɗi. Wanda ya haɗu da Allah, tsakanin shi da Allah ba daɗi, mu duka mun san makoma. Allah ba mu kiyaye mu. Bayan Allah, wannan gajeren hutuba kenan game da kamun kai da haƙuri game da sabon Allah, wanda yake yau ya zama ruwan dare ne gama gari, hagu, dama, gaba, baya, sama mu, kasa mu, duka komai mu sabon Allah ne. Allah muke roko mai girma da rahama da ɗaukaka, Allah Ubangiji ya yafe muna. Allah Ubangiji ya yafe mana laifukan mu. Hakki tsakanin da bayinsa, Allah ya ɗauke nauyin gabarin mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamuni Allah wa iyyakum.